ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 24 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, sannan muna cikin falalar Salamatu bin al-Akwa'i, haka ne ko? Muna cikin falalar Salamatu bin al-Akwa'i wanda Imamu Muslim ya jero mana. Bayan Salamatu bin al-Akwa'i ya ba mu labarin abin da ya faru, haka ne ko? Dangane da wato wasu 'yan ta'adda da suka zo suka kore raƙuman Annabi a cikin Madina. Wanda ya kaddara aka bi su, aka dawo da su. Bayan an dawo da su, shine ya ɗora mana labarin cewa kuma sai aka tafi yaƙin Khaibar, haka ne ko? A nan nake jin muka tsaya. Imam Muslim ya kawo wannan labarin a cikin ainihin wato Fada'ilus Sahaba, babu kitabun Fada'ilus Sahaba. To shine ya ce bayan mun dawo cikin Madina, muna dawowa Madina, ya ce fa wallahi ma labithna illa salasa layali, haka ne ko? Nan za mu tashi. Yace ba mu daɗe ba illa kwana 3. Hatta kharajna ila Khaybara, sai muka fita Khaybar, yaƙin Khaybar kenan. Ma Rasulillahi, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama muka fita. Shi kuma gari ne da Yahudawa, ana gane a cikin Madina yake Khaybar din, amma tafiya ce doguwa, yanzu wajen kilomita ko nawa ne nake ji, ina nisa tsakaninsa da Madina, amma da cikin Madina yake. Ya ce sai muka fita yaƙin Khaibar ma Rasulillahi, tare da Annabi. Kala ya ce faja'ala ammi, sai ammina ya zamo Amiru. Amiru ka gani ya ce mana amminsa ne, amma wani suna cewa ɗan uwansa ne, saboda ana ce ma Amir bin al-Akwa'i, Salamatu bin al-Akwa'i. To an ce kuma jingina zuwa Akawai ɗan ai kakansu ne, tunda shi ma ai Salamatu, an gane ko, Abu Salamata ko binwa bin Amrin ne yayi bin al-Akwa'i, saboda haka amminsa ne, an gane, amma wasu na cewa ɗan uwansa ne. Zai ba mu labarin sa mun zo ainihin shi ma falalarsa, za mu faɗi labarinsa sosai, za ka ji. Ya ce sai amina ya zamo yarta jizu bil qaumi, yana rera wa mutane rajazu, waƙa, dama mawaƙi ne, yana rera musu waƙa ta baharu rajazin, an gane. Wasu sun ce su sabbai ne suka nema, Allah ya ba shi murya, ya iya kirari yadda zai zuga al'umma a fita yaƙi. Kuma ana tafiya in ba irin ɗan wannan rajazu ɗin da zai ɗan ainihin wato sa ma karshashi, an gane, a ringa ɗan yi muku kirari. Wannan irin wannan kirarin ya kamata a ringa yi in an ce an yi gayya za a yi wani aiki a unguwa, irin sai kamata a samu wani mai murya a ringa yi, an gane, ba a sha ƙwaya ba, an gane, eh, ba a ringa me ba, eh, a ringa hura ƙaho ko ba zo a kada disco a ta kiɗa kiɗa, wannan ba sunna ba ne. A samu wani wanda ya iya murya, mai murya, an gane, wanda zai rinka jan wasu waƙoƙi da za a nishaɗantar da mutane, a zaburar da mutane wasu wajen biyayya ga Allah, kamar yadda za mu zo nema ga ce kai ko baka nishaɗantar da mu ba, baka zaburar da mu ba. To shine sai ya fara yana tallahi laulallahu ma hatadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa anzilan sakinatan alaina, an gane ko? Ba ka yi rinka rerawa. Akwai wasu baitutukan ma sai mun zo ɗaya babu za mu ji su. Ya ce tallahi laulallahu, na rantse da Allah ba don Ubangiji ba ma ta daina da ba mu shirya ba. Duk inda ya shirya, Allah ne yake shiryantar da kai, babu wani mutum da yake shiryantar da kai. Ina fata an gane ko, da za ka nemi shirya a wajen wani shehi ka ce wai ya shiryantar da kai, ba dan shi ba, a'a, ya shiryantar da kai ma wa'azi ko, an gane ko, ya gaya ma, an gane ko, amma ba kamar Allah ya sauka, Allah ya sani da za a ce in ya ga dama yanzu sai ka shirya, wai in bai ga dama ba za ka shirya ba. A wannan ba haka ba ne, kaga ya zama kamar Allah kenan. Wurin ɗaukar wasu sufofi ne aka ɗauka na Allah. A shi malami wazifarsa koyarwa ko nusatarwa ko shirya kuma tana hannun wa?
Allah.
Shine zaka ji muna innal hamdalillah nahmaduhu wa Nasta'inu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Al-hidaya wal khizlan bi yadillahi, hannun Allah take. An gane da kyau ko? Allah ya tsare. Tallahi na rantse da Allah, laulallahu ba dan Allah ba mu ma mahta daina da ba mu shirya ba, wala tasaddaqna da ba mu rinka zakka ba, da ba mu rinka yin sadaka ba, wala sallaina da ba mu sallah ba. Wa anzilan sakinatan alaina, Allah ka sauka da zuwa gare mu. Akwai hakokin nan gaba suna dan tsayi, nan ya kama wata takaitaccen waya ce. Wa qala rasulullah, annabi da yaji sai ya ce mana haza, wane ne? Qala sai ya ce ana amiran, amir ne annabin Allah. Qala sai annabi ya ce gafara laka rabbuka, Ubangiji ya gafarta maka. Na ga maka waƙoƙi ne da za su zaburar da mutane, irin su ake buƙata, zaburar da kai malam. Ƙala ya ce wa mastaghfara rasulullahi li insani, in ji Salamatu shi ke ba mu labari. Ya ce annabi bai taɓa nema mutum gafara ba, ya hussuhu, ya keɓance shi da cewa ba wai ya ce Allah ya mana gafara ba, wane Allah ya gafarta ma, ya ce illastu shahida, sai ya yi shahada. Wato wata wani wata in dai annabi ne ma gafara to zaɓaɓɓe ne kai, ba gafara nan ba, zaɓaɓɓe ne, Allah ya yarda da kai, ya zaɓe. Tsirari ne, tsirari ce wallahi, inda addu'ar da annabi ta bani. Ina sha gaya muku al-yaratu fi mu'jizatin nabi fi da'awati, sunan littafi ne shi kurum ya ware mana mu'jizar annabi a addu'a. Da addu'a da annabi Allah yana karɓa, inda wacce bai karɓa ba ɗaya ce ko biyu kaɗan ne. Da ya ce Allah kar ka sanya bayi na al'umma ta su rinƙa rigima a tsakaninsu. Allah ya ce a ban karɓi wannan ba, za su yi don zai zama musu kafara. Da wannan da wannan ana ta gaba, ana ta rigima, an gane wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, musulmi da musulmi ba. Ai annabi ya da ya roki wannan ma kada ta kasance Allah ya kuna lako, an gane Albasu bainana shadida. Ya ce a wannan irin wannan ne kaɗan ne, irin su ne, amma dai addu'a Allah ya karɓa. Ba wanda annabi zai nema maka gafara ba kaga sai na Usmanu ba, ba shahada yi ba. An gane lokacin da za a je yaƙin Tabuka ba, ba wanda ya ba wa al'umma guzuri na yaƙi, rabin mutum 30,000 ne, rabin al'umma sai na Usmanu ne ya ba ta guzuri a ga 15,000. Kuɗi ya fito kawai nan mai kuɗi ne, an gane, a baka doki, a baka raƙumi, a baka abincin da zaka kai wa iyalinka na wata 2, na wata 3, a baka abincin da za mu tafi wata 2 mu dawo. Ba yi ne guzuri ba, za ka ji daɗin tafiya ko da daɗin tafiya. An gane annabi cewa yi gafaran Allahu laka ya Usman bin Affan, Allah ya gafarta ma da abin da kai masa. Haka kai ce kwana kuma yi nema addu'a, kwana yi yana Allah ka gafarta wa Sayyidina Usman da abin da ya ma. Dan gani zai shi ma yanka shi akai, yankan rago ba haka yan Boko Haram suke ba. Su ne hawarijawan farko, su ne hawarijawan farko ba yan Boko Haram na farko su ne yankan rago haka suka yi mara haka shahada ce. Kala ya ce fanada Umar ibn al-Khattabi, sai na Umar yana jin wannan kalma, yana karrama mansa, sai ya daga sauti, wa huwa ala jamalin lahu, yana karrama mansa, ya ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, laula ma matta'ana bi amirin, ya annabin Allah, da ka shi da ka ban mana amirin, mun ci gaba da jin daɗin zama da shi. To da ya san mutuwa ne, ba na gaya ma ba, duk sun sani duk wanda annabi ya nema man gafara, an gane da wahala bai shahada ba. Ita kuma shahada ba ko Allah yake ba, bakar kai zamanin ba yawan ne yake so. Saboda wanda ya mutu shahidi in ya je lahira ya ga irin alherin Allah, an ce sai ya yi burin ya dawo, a ƙara kashe shi, ya ƙara dawowa, a ƙara kashe shi su 10 jami'a. Irin falalar shahidi tana da wahala ne, an yanka mutum da wuka mana, ce an danne shi, an yanka shi, an kai shi, ai bala'i ne. Amma ɗaukaka ce babba, daraja ce babba, da ba ɗaukaka ce da Allah bai wa bayan Allah ba, da Allah bai wa annabawansa ba. Annabawa aka rinka dannewa ana yankawa, amma wulaƙanci ne bayan da wulaƙanta su. Ashe shahada ba wulaƙanci ne. Annabi Zakariya yanka shi, eh, annabi ya yanka shi kai suna nan bani Isra'ila ko da Allah ya ba mu labari, an gane annabawan batalli suka rinka yanka su. To shahada ɗaukaka ce, daraja ce. Ya annabin Allah, ina ma ka ban mana shi, mun ci gaba da jin daɗin zama da shi. Ya ce ƙala ya ce falan ma ƙadimna Khaibara, muna zuwa Khaibar, ƙala ya ce kharaja malikuhum, sai sarkinsu ya fito. Mutuwa yi Marhabu, sunansa Marhabu.
Ya haɗu bi saibihi, yana wani ainihin girgiza takobinsa, yana karta ta ƙasa, yana karta ta ƙasa wajen kurazana ma girgizan kanto. Waya guri yana cewa kada alimat khaybaru anni marhabu shaki silahi badalun mujarrabu idhal hurubu aqbalat talahabu. Khaybar, Khaybar, garin Khaybar, an gane mutanen Khaybar sun san ni ne marhabu shaki silahi, ni ne wanda nake da kayan yaƙi, an gane cike nake da kayan yaƙi, shine wanda shaki, wato wanda yake ɗaure da kayan mai kayan yaƙi, ga kwalkwali, ga sar, me ake ce mata, silike, an gane, game ga kwalkwali, ga kayan yaƙi. Baɗalun ya ce ni sadauki ne mai ɓata sadauki. An ce baɗalun sadaukin da yake ɓata sadauki, ni kutubar zai kashe shi. Mujarrabun kuma ni mujarrabi ne, ba yi labari na aka yi. An gane na sha fito an kashe mutum, wani za yi ba duk kuri ne kake ji ba zama ya halatta yin wannan koren. Karka ɗauka gaske ne, duk kuri ne ya halatta kuma, saboda ga wannan kuri ya ga an razana, kuma wani sa'in gaske ne. An gane dan Laraba ba ya ƙarya, kada sanin Laraba ba sa ƙarya, ana ganewa. Amma wani sa'in irin wannan annabi ya ce ya halatta. An gane alharbu khudu'atu, yaƙi ɗan yaudara ne. Irin wannan ka fito ka rinka kan kuma kanka ya gane gigita. Shi kuma an ce mai faɗuwar gaba asarar namiji, da zarar gaban ya faɗi sai ka turo tsaye da ƙasa, ko ba haka ba ne, duk girman sa kuwa. Idal hurubu, ya ce yayin da yaƙi ya gabato, wutar yaƙi ta ruru, kowa ya san ni sadauki ne wanda yake an jarraba ni an gani. Kala ya ce wa baraza lahu ammi Amiru, sai Amir ya fito masa, malam sai ya fito masa, shi ma sadauki ne Amiru. Faƙala shi ma ya ce kada alimat Khaybar anni Amiru, ni ma kowa ya san ni ne Amiru, shakin silahi ni ma, an gane ni ma mai kayan yaƙi ne, baɗalun sadauki ne, mugamiru mai kutsawa fagen yaƙi, shine gamar yugamiru, an gane mai kutsawa cikin yaƙi. Ƙala ya ce fahatalafa, a nan fa suka fara bige da bigegeniya, shine fahatalafa darbataini, ya kai sara shi ma ya kai masara, shine fahatalafa darbataini, duka bi ya dakar shi ma ya dakar. Fawqa sayfun Marhabu, Marhabu takobinsa ta afka fi tursa Amiri, an gane kwalkwali kwalkwalin Amir ya kai wa duka. Wa zahaba Amiru yasfulu lahu, Amir ya sunkuya shi kuma dan ita ta kasa. Malam faraja sai kuwa ala nafsihi, sai takobin Amir ta komo kansa, an gane ko, sai malam sai ya soke kansa. Faƙaɗa aka halahu, kawai sai ya yanke hannunsa, aka hal jijiya, wasu sun ce kafarsa, gwiwarsa, kamar da wata ruwa ta nuna, ya takobinsa ya haka wai irin sun koyar nan, shi kuma ya ƙwace shi. Malam sai takobinsa da yake karama ce ne wasu, sai ta dake ainihin wato mai gwiwarsa, wasu suka ce ya ta duki ya ta yanke hannunsa. Akwai irkul hayata ana ce mata aka haɗu, wacce ita ake jan jini ana ja ko anan aka jini ko nan ga daga zai ga an tsora ya ga jini na bulbula, to yana sokarta ya fada nan wajen. To ita ce sababin mutuwarsa shi Amiru ma. Kuna gane karatun?
Na'am.
Ana ce mata jijiyar rayuwa, irkul hayati akalu. Wasu suka ce nan ya yanka, wasu suka ce nan ainihin gwiwarsa ya yanka. Malam sai ta fashe ya jini, shi ne sababin mutuwarsa. Fakanat fiha nafsuhu, ya zama ita ce sababin mutuwarsa. Qala Salamatu, Salamatu ya ce fa kharajtu, sai na fito, fa idza nafarun min ashabin nabiyyi, sai na samu sabban annabi, yaquluna, suna cewa badala amalu Amirin, aikin Amir ya lalace, domin katala nafsu, ya kashe kansa, kai ji ya kashe kansa, aikinsa ya lalace. Fa kharajtu, ya ce faraja me haka ne ko fa kala ya ce fa taitin nabiya, sai na je wajen annabi wa annabi a baki ina kuka. Fa qultu, nace ya Rasulullahi, ya annabin Allah, badala amalu Amirin, ashe aikin Amir ya lalace, Amir aikinsa ya lalace. Qala Rasulullah, annabi ya ce man qala zalika, waye ya gaya ma haka? Ba ni zan faɗa ba, ba ko wanda zai faɗa, annabi ne zai faɗa.
Na'am.
Ma kai wani ya ce aikin ka ya lalace, ku sani ba kyau, haramun ne. Su saboda sun san an kashe kai, an ce babban laifi ne ko mutum ya kashe kansa. To amma ba ku da ganin a yaƙi yake, kuma a yaƙin ma ba kuskure ba ne?
Na'am.
Wa kawai dogare da ba kansa sa nake zuƙewa yayi ha Allah, wannan wani irin tunani ne. Ƙala Qultu, he na ce, nasun min ashabika, wasu mutane ne daga cikin sabon ka suka ce wai yaƙin sa ya lalace. Kala ya ce kazaba man qala zalika, duk wanda ya faɗi haka yayi sare ba, yayi ƙarya to. Shine da Hausa, amma na ce mata sare ba, wato ya ka saka yan babban mutum ne. Yanzu ma babban mutum ya ƙarya, karka cewa na kai ƙarya ce ne ka yi sare ba, saboda ladabi, ladabin magana. An gane, na ƙasa da kai ne ka ce ka yi ƙarya, kar ka ƙara, yaro ƙarami. Amma babban mutum ya ƙarya ka ce ya yi sare ba, sai a saka ya haka ake. Ka ce wani ka daina sare ba, ka ga ai akwai girmamawa da Allah, ana ganewa su ma, ka ga ai manyan mutane ne. Amma kalmar kaza ba ya kasanta ne. Ballahu ajruhu marrataini, kai kaji ma lada biyu ne da shi, ba ma lada ɗaya ba, ina da lada biyu malam. Sun ma arsalani ila aliyin, sai ya aiko ni zuwa sai da na Ali. Shine ba sababin kawo hadisin, dan shi Imamu Muslim ya kawo hadisin ne a kissar falalar Sayyidina Ali, bai kawo shi a falalar ainihin Salamatu bin Akwa ba, ko kaɗan bai kawo falalarsa ba. Ya kawo wannan hadisi ne in ka je ka duba babin, an gane, falalar Sayyidina Ali ita ce gaje yanzu, an gane. Ya ce ƙala, ya ce ƙultu a sun ma'arsalani ila aliyin, sannan ya aike ni wajen Sayyidina Ali, wa huwa arramadu, bayan sun je yaƙi, ina fata an gane, yana me, yana ciwon ido. Shi kuma Sayyidina Ali a yadda kisa take ma a can, dan a nan ma bai kawo wannan ko a can mun shigo za a kawo. Sayyidina Ali ciwon ido ya hana shi yaƙin, ya hana shi fita ma yaƙin, bai fita ba daga baya. Sai daga baya kawai ya ce ta yanzu duk garin nan a ce ni ban fita ba, da ciwon idon kawai ya tafi, da ciwon idon ya tafi malam, an gane. To ran da ya zo shi kuma da a daren da ya zo annabi, a daren ya ce gobe in Allah ya yarda gashi nan. Faƙala, annabi ya ce la'utiyanna rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasula, ko kuma yuhibbuhu Allah wa rasulu. Kaji ba, gobe in Allah ya kaddara mana, a daren annabi ya ce gobe in Allah ya kaddara zan ba wa wani mutum tuta wanda yake son Allah, yake son annabin Allah, ko kuma a shakku ne rawi, Allah yana son sa, annabin Allah yana son sa. Kaga daidai, yana son Allah. To a wannan shaida ce daga bakin annabi yana son Allah, ba fa lalaba ce, shaida ce daga bakin annabi yana son annabin Allah, ko kuma shaida ce daga bakin annabi Allah yana son shi. An gane, annabin Allah yana son shi. Sai na Umar ya ce ban taɓa burin shugabanci ba, tunda raya ta aika kwamandan yaƙi za ba shugabanci ne, ban taɓa burin shugabanci ba sai wannan ranar. Da dama sabon ma ba wanda ya taɓa burin irin wannan ranar, tunda wannan ya garanti ne, an ce kana son Allah, kana son annabin Allah, Allah yana son ka, annabin Allah yana son ka. Da asusu ba ana gama sallah ko ya rinka haka idan annabi ya gano shi, aka rinka leƙo kai. Eh, annabi ce ina aina aliyun, ina sai na Ali? Ya Rasulullahi, huwa armadu. Ya Rasulullahi, ciwon ido yake. To shi kenan, gane kawo kai zo a baka. Ya Rasulullahi, huwa armadu. Ya Rasulullahi, armadu, ramada'u haka ake cewa. Mace a ce mata ramada'u, namiji a ce ma armadu. An gane, namiji a ce armadu, mace a ce ramada'u, mai ciwon ido. Ya Rasulullahi, ciwon ido ne da shi. Sai ta je a kiro shi. Shine sai ya aika sana mata da labarin, shine dalili sai ya aika shi ya ce je zo da shi. Kala ya ce fa ta Ali, yanzu ne na riko shi ma. Fa jitu bi aquduhu, kusan ma wannan nemar me ake cewa ne, jagora ne ma, aquduhu kenan. Wa huwa armadu, kaji ba, yana mai fama da ciwon ido. Hatta ataitu bihi Rasulullah, har sai na zo da shi wajen annabi. Fa basaka fi ainihi, kaji malam likitan likitoci, yawunsa ba irin yawun mu ba ne, sai na Rasulullah yawun ne mai albarka. Fa basaka bisini wa bisadi ya halatta. Fa basaka, kaga bisini ne nan, fa ba sa bisadi, ba saka, sai ya tofi fi ainihi, a idanun nasa, idan dinan nasa. Fa ba a take a nan ya warke. Kaga mu muna ta ɗiga magani, annabi ya warke, muna ta ɗiga magani, haka za ka yi ta yi malam, amma wannan mu'jiza ce, a take a nan ya warke. Kuma ya ce bai taɓa ciwon ido mutum daga wannan rana, idan ya zama garau. Ba ka ba duk maganin da baka ba kai saka warke a ranar ba malam. Ai ba karama ba ce, ba mu'jiza ba ce. Dai a hankula a hankula Allah ya kawo sauƙi. Allah ka ba mu sauƙi. Wa dahur rayata, ya ba shi tutar, saboda yaƙin ba rana guda aka gama shi ba ne. Dan da ya ce in Allah ya yarda gobe zan ba da tutar, kuma Allah zai buɗe a hannunsa, kamar yadda za mu ji ɗayar wayar da sababin sa za a samu nasarar yaƙi. To ana kan sarkin ƙwaya an gama, sarkin ne da kansa ya wauta ya fito ne kake tura waɗansu dakarun sojoji, ya haka ake Shi kuma hikimarsa tun da kirjejin ƙato ne, ya mujarrabun ne, yana kashe kwamandan ku kuma ya gama da ku. Ko ba haka ba ne? Sai a samu nasarar yaƙi ya fata fata da ku. Malam ya ce wa ɗahun rayata, ya bashi tuta, wa haraja marhabun, nan ma marhab ya ƙara fitowa, kwanansa ya ƙare. Faƙala ya ce kad alimat khaybaru anni marhabu shaki silahi badalun mujarrabu idha al-hurubu aqbalat talahabu. Faqala Aliyu, sai na Ali ya ce ana allazi sammatni ummi haidara. Ai zai ce ma haidaru, haidara, haidara kalaysi gabatin karihil manzara ufihimu bisa'i kaila sandara. Shi haka ake malam, kaji malam, Allah sai kim sama irin yadda yayi waƙar nan, kai ma kai to kana yi kana rerawa. Ni kuma ni ne wacce babata ta ambace ni da Haidaru. Haidar yasa ga na ta Aliyu Haidar, ai zaki kenan Haidar wanda ne kai Aliyu, Aliyu me Aliyu zaki ba kan kuke cewa ba Aliyu Haidara. Babarsa ce ta samu, ce baba ta ga take ce min Haidar. Kalai su gabatin ya ce kakanni zaki ne irin zakin nan na me na cikin duhuwa, gaba duhuwa kenan. Zaki ya ina a cikin rumbunka a cikin duhuwa. Karihil manzara, mai mummunan kallo wanda ya fito ɗin nan tukuru, an gane ya ka gigita. Ufihi muni ne wanda nake kashe kafirai, ai ma'ana nake cika musu kwano na kashe su bisa'in da kwano kaila sandara, irin kwano na bogaji. A sandara kwano ne kato irin na bogaji, irin da mu ma wa sunansa sandaru, haka ake cewa kwanon nasu. Katon kwano ne kamar irin kwanukan mu ma irin na me na bogaji, amma sunansa sandaru ake cewa. Yace to da irin wannan kwanon zan cika musu ne cikakken ainihin wato mai cikakken alkawari ne wajen kashe kafirai. To nan fa ya ce kawai yana fitowa ba da su ko eh. Qala Ibrahim, Ibrahim ya ce haddathana Muhammad bin Yahya haddathana Abdus Samad bin Abdul Warith an Ikramah bin Ammar bi hadha al-hadith bidulihi. Dogo ne irin wannan ruwaya da muka rawaito ma. Wa haddathana Ahmad bin Yusuf al-Azdi Sulami haddathana Nard bin Muhammad an Ikramah bin Ammar bi hadha, da wannan isnadi, wa akhrajahu Ahmad shima. Qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce ga wata falalar ta Salamatu bin al-Akwa'i. حدثنا جعفر بن عون قال حدثنا أبو أميس عن إياس بن سلمة بن الأكوع, daga ɗansa kenan ko? Ai dan Salamatu dan ɗansa ne Iyasu ko? An abi, daga babansa Salamatu kenan bin al-Akwa'i. Qala ya ce jaa aynun lil mushrikina, wani security kenan, security shine ainun, wani security ne na mushrikai, ila Rasulullahi, wajen Annabi, ba farga ba. Ƙala ya ce falan ma tsayi ma ba a farga ba, ya zo har cikin ƙungiyar Annabi ya ci abinci, in sallah ya ware, ya ci abinci ya tafi, in sallah ya tafi kenan. Wa kana bi faƙala kai ƙala ya ce faƙala Rasulullah, sai Annabi daga baya ka farga a gano waye shi. Ƙala sai Annabi ya ce alayyar rajulu uqtulu, ya ce wa zai kamo mun mutumin can ya kashe mun shi, wanda zai je kai labari ne. Irin wannan kuma bai kamata a ƙyale su ba, za zai kai labarin inda za a cutar da mu. Alayyar rajulu uqtulu, Annabi ya ce a kama mun mutumin nan a kashe shi. Kala ya ce fabta dira na qaumu, a nan ba mutane kowa ya garaje wajen bin sa aka yi ya guje. Kala ya ce wa kana abi, babana Iyasu ko? Ya ce babana ya sabiqul farasa shadda, da gudu a kafa, an gane, yake tserewa doki. Yana mun faɗa yana da cikin ko falalarsa da karamarsa da Allah ya mara. Yace da gudu a kafa yake tserewa doki. Yala ya ce fasa baqahum ilayhi, duk wanda suka danna suka bi shi da doki ba, amma shi ya riga su a kafa, a kafa. Yala ya ce fa akhadha bi zamamin aqati, da gudu ya je ya riƙe kaji akalan raƙumin wannan ainu din, aw bi khidamiha zimamu hidamu, duk ma nasu ɗaya. Wanne ne ne wai shakku ne lirawi? Akalan raƙumin a guje, a guje ya je yana gudu har sai da ya riƙe akalan raƙumin, ya tsaye da raƙumin. Kale ce sun makatalahu, sannan ya farko shi ya sare makai. Kale ce fa na falahu Rasulullahi salabahu, sai Annabi ce da abin da ka samu nasa ne, naka ne. Na fala nan bayarwa ganima, an gane ko? Eh, suratul Anfal, Anfal jami'i ne na nafal, shine ganima. Dan Allah ana ganewa da yake tunda ya kashe shi aka yi tawo da raƙumin nan ko da kayayyakinsa Tuɓe shi za ka yi malam, daga dama ka bai tsarara ba, tuɓe kayansa, don kayansa kayan yaƙi ne, jari za ka samu. Da annabi ya ce to duk kayansa na kayan yaƙinsa da raƙuminsa da takobinsa da kayan yaƙinsa na falahu rasulullah, sai annabi ya bashi. Salaba, an ce salaba daman ya halatta, duk kafin an ce an baka dama, to tuɓe kayansa, sai ka tuɓe duk wani kayan sa, ga dama ka bai tsarara ba, tuɓe duk kayan sa malam, ka zo ka wanke, ga dama ka sa kayan ka malam, ya halatta, ga dama ka siyar ka jajere. Duk falalar ta saka ji malam, bawan Allah malam, yanzu yanzu nan suke sharewa annabi hawaye, suke farantawa annabi. Allah ka samu da cikin masu sharewa annabi hawaye. Da ya ce ai kaza, ai gaggawa a je ai a farantawa annabi malam, ka ji falalarsa ko ba ka ba ne? Ya Allah ka samu daga cikin masu farantawa annabi, masu farantawa addinin Allah. Fadl Amir bin al-Akwa, cika makin wannan falalar ne, cika makin falalar Aslamatu bin al-Akwa ne, dan dan uwansa ne gashi ko. Fadl Amir bin al-Akwa, falala Amir dan Akawai gashi nan, huwa Amir bin Sinanin bin Abdullahi bin Bashirin bin al-Aslami al-ma'ruf bi Ibn al-Akwa, shi ma ka ake ce mana ammu, kaji ammun Salamatu bin Amr ne ko idan an ce Amr ibn al-Akwa ba, wai ismul Akawai Sinanin din kenan. Wa yuqalu akhuhu, wani sun ce dan uwansa ne, amma kaga ai kamar yadda a wancan kissar ma aka ce ai ammi, kaga ammunsa ne, kanin babansa ne, wato suna jingina ne zuwa kakansu can. Na fata ana gane, shi ya jingini zuwa dan Salamatu bin al-Akwa, a Salamatu bin Amr ne bin al-Akwa ko bin Sinanin ko bin Akawai, kaga sai ya share babansa sai ya ce bin al-Akwa, dan uwansa din da shi yafi, ammun nasa shi yafi, ko ba haka ba ne? Qala al-Imam al-Bukhari, ga falala Amir dan Akawau, ya ce Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah bin Masalamah at-Tinnisi kenan, haddathana Hatim bin Isma'ila an Yazid bin Abi Ubayd an Salamata bin al-Akawai. Shi ba mu labarin ne ko nace maka cikin makin labarin da muka karanta ne yanzu. Salamata dan Akawai ya ce kala ya ce kharajna ma annabi, mun fita tare da annabi ila Khaybara, Khaybara, fasirna lailan, tafiyar dare muka yi. Aga muku da nisa garin muka tafiyar dare. Qala rajulun, to da dare na ana tafiya ga za a sami mai kasala ko da damuwa. Sai wani mutum min alƙaumin, daga mutane ya faɗa li Amirin, ga Amiru, ya Amir, ya Amiru, ala tusmi'una min hunayhatika, baka ji yadda mu waƙoƙinka ba, hunayhatika, waƙoƙinka na nishaɗantarwa, na zaburarwa. Wa kana Amiru rajulan sha'iran, kaji ba, Amiru mutum ne mawaƙi mala. Amiru ya zama labarin kana, rajulan sha'iran, kaga labarin ya zama mai mubtada ko? Amiru shine mubtada, rajulan ya zama labari ko? Labarin malam kana kenan, mutum ne sha'iran mawaƙi. Fa nazala kuwa, sai ya sauka din kuwa, ya hadu bil qaumi, yana zaburar da mutane, shine ya hadu, yana zaburar da mutane, ya kula yana cewa Allahumma laula anta ma tadaina wala tasaddaqna wala sallaina faghfir fida'an laka ma abaqaina wa thabbit al-aqdama in laqaina wa alqiyan sakinatan alaina. Kaga wancan ya ce wa anzilan, duk ruwaya ce. Sakinatan alaina inna idza siha bina abaina wa bisiyahi awwalu alaina, kaji ba, wa bisiyahi awwalu alaina Allahumma laula anta, Allah ba dan kai ba ma haka da yana da mu shirya ba. Ka gane malam, shine gangaren tauhidi, ba wanda ya sai shi da kai, ba wanda ya isa. Kun gane ko? Wani za ka rinka kiran wai wani wali, wai sai ka sa shi ya so mu musamman rahama, sai ka ji wai wani, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ya tsare. Abu ne aikin Allah sai a ɗauka a ba wani saboda rashin tauhidi. Saboda ƙasar babu tauhidi malam, a yanzu da ake tauhidi, har yanzu ma tauhidin nasu na rububiyya ne. In ka karanta ashariya, tauhidin da zaka ji an karanta ma na rububiyya ne. Shi kuma tauhidin rububiyya mun haɗu da kowa, duk kafiran duniya ma sun yarda da rububiyya, banda kafiran yanzu. A cikin al'ummar Annabi Muhammadu ake samun kafiran da suka fi kafiran zamanin annabi. Malam, ka tsaya ka ji ba da kyau. Don duk mutumin da ya ce in yasi, an gane wai ya fi Allah, in yasi shi yake halitta, shi ya sama, shi ya ƙasa, shi yake kashewa, yake rayawa. Ka gane wannan kafirin ya fi kafirin zamanin annabi kafirci.
Wallahi daga sinima, saboda kafirin zamanin Annabi bai taɓa cewa, an gane, gumakansu su suka yi sama suka yi ƙasa ba. Qul man khalaqa as-samawati wal arda, ya ce qulillah, haka suke cewa. Gaya musu waye ya halitta sammai bakwai da ƙasai bakwai, su ce Allah. Duk sanda aka ta ya ƙure su, ya ce to wanda ya halitta sammai bakwai da ƙasan nan shi ya fi cancanta a bauta mana, ya ce a'a. Allah malam da gaske nake ba duk kafiran nan da ka sani na zamanin Annabi mun yi tarayya da su a tauhidin rububiyya. To amma yadda da tauhidin rububiyya ba ka yadda da tauhidin uluhiyya ba, kafiri ne kai. Ba ka yadda da tauhidin asma'i wa sifati ba, kafiri ne mutum. Sai ya da tauhidin nan uku: tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidin asma'i wa sifati. Ukun nan dole ne. Ɗayan ba kai ne ba zai mutum da ma zai autar jahannama har abada ba zai mutu ba wallahi. Dan haka bai wadatar ba, sun yi da tauhidin rububiyya amma ba a yanyan kasuwa ba, a yaƙe su ba, ba gashi ba yanzu. Amma na gaya ma ɗan zamanin ne yanzu zai ce ma wai in yasi ne yake halitta yake kashewa, Allah ya gaza, wa iyyazu billahi. Haka bai ce. Me yasa nake gaya maka ka sani shari'a a hannun Allah take. Su in ka karanta tauhidin su sun fi gwaggwa malum bashi akan rububiyya. Cike yake da tauhidin rububiyya da bayani kan rububiyya, ba shi aka fi so a gwaggwa malum bashi akai ba, na uluhiyya aka fi damuwa da shi. Shine kaɗaita Allah da ibada, ifradullahi bil ibada. To in an ce kaɗaita Allah da ibada, da yanzu an daina duk wannan shekara. Yanzu mutum ya ɗaga hannu yana kiran wani Allah, ka taimake ni, kai min rai, ko ya je gwaggwabe a kabarinsa yana cewa kai min arziki, kasuwa ta rabe. A ga rashin sanin tauhidin uluhiyya. Wannan ina baka labari, in yi shiga wuta har abada ba zai fita ba. Allah in dai ya mutu da wannan tauhidi, ba ya da tauhidi ma Allah ya tsare mu. Dole a gaya jama'a, ba mai shiryatarwa kaji sai Allah, babu wani wanda ya isa. Ina fata an gane, a ce wai shi zai shiga ya fita ma, wai ya soka sannan Allah ya soka. Ya kaji ba wai in bai soka ba shi Allah ma ba zai soka ba. Wallahi sai annabin Allah shine in baka so shi ba babu soyayya, ba soyayya tsakaninka da Allah. Baka bi annabi ba babu soyayya, babu biyayya. An gane ko? Tauhidin ka babu shi. Wala tasaddaqana wala sallaina, ba dan Allah ba da ba mu sadaka na ba mu sallah ba. Faghfir, Allah ka gafarta mana. Idan Allah ka Allah mun ba da fansar kawo kan mu gare ka. Allah ba zabar wa ne wannan. Eh, mutukar muna raye. Ka ji fa. Fidan laka ma baqaina, Allah mun ba da fansar rayukan mu gaba ɗaya gare ka mutukan muna raye. Wa thabbitil aqdama, Allah ka tabbatar da diga diga mu mun fito yaƙin nan, idza laqaina, yayin da mun gaba da makiya. Wa alqiyan sakinatan alaina, Allah ka sa mana nutsuwa, domin ka fito yaki kana buƙatar nutsuwa. In ba nutsuwan nan malam gigita mutum zai. An gane, he razana, he ta karkarwa, he falle ko. Inda barka ji mu inda muke za su yi habina, duk kafirin da ya mana ihu, duk wanda ya daga ya mana ihu a baina, ƙarya yake yi, mun taka shi. Baka isa ka nuna mana nan yatsa ba. Amma wa bi siyahi awwalu alaina, mu ne waɗanda, an gane, duk wanda bala'i ya afka masa mu zai tawo ya dogara da mu, don muna da sadaukar da za mu kare shi. An gane, ba wanda ya sai taba mu, mu ne ko muke kai ɗaukin wanda Allah ya jarrabar da bala'i. Shine wa bi siyahi awwalu alaina, yayin da wani ya yi ihu to da mu ake dogara, bayan mu ake makalewa, amma ba mu gudu. Yanzu nan baya zama da kai ba. An gane? Amma mu kuma baka isa kai ihu mu gudu ba. Duk ƙarfinka irin ka ihu ga girari. An gane ko? Inna idza siha bina abaina, ƙarya kake wallahi, bai baka isa mu gudu ba. Mu ake fallowa a dawo bayan mu, shine wa bi siyahi awwalu alaina. Mu ne waɗanda kaga sadaukantaka ce. An gane, kai kar ka gudu, kuma an gudu sai da abu bayan ka, ka zo kai kuma ka shige gaba. Kamar yadda sai na ya ce wallahi in yaƙi yaƙi bayan annabi muke komawa. Duk sadaukantaka sai na Ali. Daga ce sai na Ali an ce sadauki ne, ce kai ina ana neman sadauki, annabi. Annabi ne duk yaƙi in yayi yaƙi gudu muke mu ma. Koma muke bayan annabi, annabi yana ihu muna ihu da ihun annabi. Malam ba kamar annaba sadaukantaka, haka sai da na Ali ya faɗa da bakinsa. Faƙala Rasulullah, sai annabi ya ce man haza sa'iqu, wane ne wannan mai kora mu? Kaji sa'iqu shine ya hadu din can dan wannan zafir dan a lokacin ba ya kaji baccin da ya tafi. Irin wannan waƙan ana yi, shi kansa raƙumi albishirinka an ce yana son wannan irin wannan waƙan, ana rerawa da sarewa, ana kuku, ana busa, ana rera, to raƙumi an ce baya gajiya. Wannan al'ada ya gaji na tsuri.
To ka ƙwaya abin da ake buƙata ne, dan sai kuma ya rinka gyangyaɗi, kuma ku rinka gyangyaɗi. Wannan kasida da wannan irin kirari da ake yi yana zaburarwa, yana kora jama'a, yana taimakawa raƙumi. Qalu, suka ce Amir bin al-Akawai ne. Qala, ya ce yarhamuhu Allah, irin na dazi ne ko gafara laka Allah, Allah ya yi man rahama, an gama. Qala rajulun min al-qawmi, sai wani mutum daga cikin mutane, shine a wacce ruwaya sai da na dewa, an gane shi sana mutumin akawai ne ko kuma sai da na Umar ne, sai ce wajabat ya nabi Allah, shikenan shahada ta wajaba a kansa. Duk wanda nabi wannan addu'a suna gani baya sha. Laula amta'tana bihi, ya annaban Allah, ina ma ka jiyar da mu daɗin rayuwa da shi, tunda ci gaba da zaburar da mu ɗin nan kuma shi ma sadauki ne, mu daɗe da shi a duniya ya Rasulullah, ina ma mun samu haka, amma an gama. Fa ataina Khaybara, haka muka je Khaybar, fa hasarnahum, muka me muka tsainin kewaye garin, muka yi atakin ɗin garin. Ka san bai huye ba baya mutuwa ya yaƙi da mu yaƙin sun huɗu har yanzu yanzu ne da suke da makamai ga suna ta lugude ga raunana, amma san da muke da ƙarfi malam bai hude ya isa, ya isa, bai taɓa mutuwa an gwama yaƙi ba bai hude, sai dai yaƙin sun an gane. Yanzu ma saboda sun ga sun fi ƙarfinsu ne, sun je can ga can suna ta musu lugude malam, saboda ba su da kame su waɗancan ko suna da kayan yaƙi. Allah ya tsare mu malam. Tashi ku yi shiri, ku yi kimtsi na imani, ku yi kimtsi na yaƙi malam, ku ba nuna ta kashe kuma a banza wani ana wulaƙanta ku. Muka kewaye, kaji sun fito, ga an kewaye gari sun ki fitowa ne. Hatta asabatana mahamasatun shadidatun, sai da yunwa mai tsanani ta kama mu, sun ki fitowa. Shine ƙarshe da aka balla ƙofar, da aka balla ƙofar, aka balla aka shiga garin. Summa inna Allah ta'ala fataha alaihim, shine zuwan sai da na Ali. Da ƙarshe Allah ya kawo wannan buɗin. Duk labarin nan ya taƙai mana ita, aya can ya baka labarin. An gane da kyau ko? Fa falamma amsa nasu, daga baya ba shine aka ba sai na Ali ba. An kwama, an kwama, kwama ba kin fitowa suka yi. In dani abincin ku ya ƙare ko guzurin ku ya ƙare, yunwa ta kashe ku. Suna da binni malam, katanga mai tsayi. Da ƙarshe shine labarin da aka baka, aka ba sai na da tuta, Allah ya sa aka samu nasarar yaƙi. Falamma amsan nasu masa al-yawmi, lokacin da aka yammacin wannan wunin da aka buɗe garin, allazi futiha alaihim, wanda aka yi musu budi, auqadu ranan kathiratan, ba an wuni da yunwa ba, an kwanaki da yunwa, sai mutane suka kukkunna fitulu. Ka san duk duniya ba wanda ya fi Yahudawa ainihin wato jaki, ka san jakuna ne, Allah ya hore musu kiwon jaki. A Khaibar malam, ai ba garin da ya fi jaki. Da aka je aka ci su da yaƙi ne aka samu jakuna, suna da jakuna. Ka san dalili? Noma. Ba wanda ya fi su noma a zamanin Annabi, wanda ba wanda ya fi su neman kuɗi har yanzu. To wannan jakin shi suke zuwa tanki, an gane, su kai gona su yi menene. Sai sa ya Khaibar ba mun samu gonaki na dubino ba masu yawa, da har Annabi ma yana da tasa. Bari mu karasa labarin. Annabi ya ga an kunna wuta malam mai yawa, duk inda ka zaga ko ina tukwane ne. Faƙalar annabi, sai Annabi ya ce ma hadhihi niranu, wannan wutar kuma ta mecece? Ala ayyi shay'in tuqiduna, me kuke dafawa? Qalu ala lahamin, ai nama ne, nama ake dafawa. Qala ala ayyi lahamin, wani nama ne? Qalu lahmu humurul insiyya, nama ne na jakunan gida. Jakuna yunwa ga ta zamba an ci yaƙi to malam, an nuna mun ga jakuna nan gayi nan dili da aka kama malam ganima, kama aka zabba aka ta yanka, ba san haramun ba ne. Qala annabiyyu, Annabi ya ce ahriquha, azbar, wa kasuruha, har tukwana a faffasa faffasa. Musulmi ne nan Annabi yasa ya ce a faffasa har tukwana ma. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, awa nuhriquha wa naghsiluha aw zaka ala aw zaka, ya annabin Allah, ba ma zubar ba, mu wanke tukwanin mu amfana. Allah ya ce au zaka, akwai wani abu zama da haka kuma a barbasa. Na ce ba mu umarnin sa ba ne, ai da sai Allah ya ce ya Rasulullah, yunwa ta dame mu, jakunan nan ya mun dan iya zazzaba hawa mu ci. Kawai mu kama yanka ba umarni da yasa ne ce an tukwana a marmasa. Sai ya ce akwai kuma wani abun bayan wannan awa zaka kuma a farfasa. Shi sai ai da dalili kamar yadda malamai zuwa nan ga ce a farfasa tukwana. Shi sai wani ya kawo shawara, ya Rasulullah, zan zubar mu kai mu wanke. Eh, idan a ladabtar da su har tukwanan aka ce a farfasa.
Falamma tasaffal qaumu, zai baka labarin yaƙin kenan. Yayin da aka yi sahu sahu za a yi yaƙin kenan. An gane da kyau ko? Kana saifu amirin kasiran, takobin amirin ya kankanuwa ce, ba ta da tsayi. Fatanawala bihi saqa yahudiyyin, yahudiyyin ayan baka labarin a can shine fasa fala ko da ya kasan nan, sai ni ya yanke kafafuwan wa kafafuwan mai yahudan nan, murhabu kenan, marhabu ko marhabu ko liya daribahu, shi ba ya kai mu duka aka ba, ya sunkuya da niyyar shi kuma ya kwashe makawahuwa. Wayar liya daribahu, dan ya kwashe makawahuwa, wayar ji uzubaba saibihi, ilin takobin zamana sai ya dawo masa, sai ya ciki hannunsa. Fa saba aina rukubati amirin, idaniyar kafarsa, sai ya soki kafarsa. Ana ce ma wata ruwa an ce a kalu kamar can da muka faɗa, wasu ka ce jijiyar kafarsa, sai kafarsa sun koya wannan da zai yi malam, sai takobinsa sai ta kuskure, sai ya ciki kafarsa shi amirin da ya zama shi ne sani. Fa asaba aina rukbati amirin fa mata min, ita ce sababin mutuwarsa, dan jini ne na kwarara ya mutu. Falamma qafalu, yayin da aka dawo daga yaƙi, qala Salamata, Salamata ya ce rani Rasulullahi, sai annabi ya ganni, huwa akhizun bi yadi, na riƙe hannuna ne tagumi. Qala ya ce malaka ya Salamatu, ya Salamatu, me ya same ka? Qultu lahu, nace da shi fidaka abi wa ummi, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka. Za'amu, wai suna riyawa, anna amiran habida amaluhu, amira aikinsa ya lalace. Haka na jana ta faɗi ne, shi ne hankali na ya tashi. A wancan ruwa ya ce ma ya kuka yana ta wa annabi ko. Qala annabiyyu, annabi ya ce kazaba man qalahu, wanda duk ya faɗa ka yayi saraifa, inna lahu la ajraini, tabbaina ladabi ma kama la daɗe ba. Wa jama'a baina su asisu isba'ihi, annabi ya haɗa tsakanin ƴan yatsunsa guda biyu, baina usbu'aihi ko isba'ihi ɗin nan da ya faɗa, ka san lugga 10 ce ne shi usbu kawai lugga 10 ce ne shi, za ka yi cewa us, is, as, an gane? Sannan ba ɗin nan, ba ɗin ma ita kanta al is ba ko za ka iya ba bi bu, ka ji wajen ta shida ko? Eh, aka wannan da zai yi na kawo ko kuwa na kawo ba shida, amma 10 ne. Bayyana wa jama'a bayyana usbu'aihi, usbuhu, ba ka ce ma ba? Is ba'ihi, is bi bi bi, is bi'aihi, is ba'ihi, kamar nan ba fata din yasa ba da kisra da fata, malam lugga 10 ce ne shi malam da sun kawo. Innahu la jahilun, kaji ba, sannan mujahidun, ba shine da ruwa jirai ne ba, jahidun ne shi, mayaki ne, sannan mai yaƙa ne shi, mayaki ne, sannan mujahidun ne kuma mai yaƙan kafirai ne. Kallarabiyun, da wahala ka samu wani balarabe mashabiha mislahu, an gane, da ya tafi a duniya labarin sai isa a duniya irin misalin wannan bawan Allah da a ce shi jahidun ne kuma mujahidun, da wahala mala, in ji annabi. Haka falalar ta kenan da muke so mu gaya ma, an gane, ta Amir bin Akawai, falalar kenan mala. Wa haddathana Hatim qala nasha'a biha, wai da ya taso da ita, maimakon mashabiha mislahu, ai nasha'a biha mislahu, zai wahala ka samu wani balarabe da ya taso tun yana yaro jahidun mujahidun, zai wahala, larabawa zai wahala, shi kadai yake da wannan falala, in ji annabi. Malam, ka ji falalar tasu da ake gaya maka, amma suna cewa wai da ya kashe kansa. A kai ya mayaki, an gane, mayaki mai yaƙar kafirai. Akhraja Muslimun min hadisi Salamata bin al-Akawai radiyallahu anhu qala, ya ce fa wallahi ma labisna, ruwa da muka faɗa da su ko, illa salasa layalin hatta akhrajna ko ila Khaybara ma'a Rasulillahi, an gane. Qala ya ce faj'ala ammi Amirun yartajizu bil qaumi. Wancan ruwa kenan, ga wancan wannan ruwa mun yi ta baya, illa dan bambancin kasidar ko. Tallahi laula Allah ma hatadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa nahnu an fadlika mastaghnaina. Ita ce wacce ba ma wancan. Wa nahnu mu, an gane, an fadlika mastaghnaina, mu Allah ba mu taɓa wadatuwa daga falalarka ba. Ashe na yi daidai ne ba, dan hadisin nan na gan shi a cikin me can, hadisin wa Ayyubu ko, hadisin Ayyubu, Ayyubu, Ayyubu ko annabi Ayyubu nake nufi. Eh, lokacin da ya je yana wanka ko, sai fara ta zinare ta lallabo ta sauko ko, Ko ba haka ba mu labarin ba? Sai Buhari ma karanta karatu Kitabul Anbiya'i, daraja falala annabawa. Sai Annabi Ayyubu ya lallaba ya carab. Kai kuwa farar zinare ba an cafke ta ba. Sai Allah ya ce kai duk wadatar da nema. Sai ce Allahumma ai la gina li an barakatika. Ka gane? Allahumma la gina li an barakatika. Allah ai bazan ba wanda ya isa ya wadata daga albarkar ka. Ni albarka Allah kai saka ce na wadata daga albarka Allah. Wannan albarka ce taka. Ka ga fara ta zinare ƙerarriya, ai abun mamaki ne ma. Ka kalli halittar fara ta zinare kai wuf ka cafke. Ya ce Allah ni ban wadata daga albarkar ka ba. Akwai wanda ya wadata daga albarkar Allah? Allah wajen Allah yake neman albarka. To gashi ma wannan kuma Allahumma la gina lana an fadlika. Wani sai ina yi kaji daga yadda muka samu. Kuma la gina li an barakatika, la gina li an fadlika, la gina li an barakatika, la gina li an rahmatika. Ni duk na hada hannu ce Allah ban wadata daga falalarka ba, ina nan na buƙatar ta. Allah ina buƙatar falalarka, Allah ina da bukatuwa zuwa mai rahamaka, Allah ina da bukatuwa zuwa albarkarka. Akwai wanda zai ce ya wadata daga falalar Allah? Ko ni na wadatu daga mai rahamar Allah? Ko na wadatu daga albarka Allah? Allah mu wa nahnu mu mastaganaina, ba mu wadatu ba an fadlika daga falalarka. Haka karatun yake. Fasabbit al-aqdama, Allah ka tabbatar da digadan mu in laqaina, idan mun haɗu da maqiya. Wa anzilan sakinatan alaina. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce man hadha, wane ne wannan? Qala ana amirun. Qala ghafara laka rabbuka. Amin yi sha baya ko? Qala wa mastaghfara rasulullah in ji Salamatu. Annabi bai taɓa neman gafara li insanin ga wani mutum ya khussuhu, ya keɓance ki da Allah ya gafarta mar, illa shuhida, sai an shahada. قال يتي فنادى عمر بن الخطاب وهو على جمل له يا نبي الله لولا ما متعنا بعامر لمن يشي. قال يتي فلما قدمنا خيبر، قال يتي خرج ملكه مرحب يخاطر يخطر بسيفه ويقول قد علمت خيبر عني مرحب شاك السلاح بدل مجرب إذا الهروب أقبلت تلهب. قال وبرز له عمي عامر فقال قد علمت خيبر أني آمر شاك السلاح بدل مغامر.
نعم.
قال يتي فاختلفت ضربتين ووقع سيف مرحب في ترس عامر وذهب عامر يسفل له. شيني داك بدا ما sai sun kuya ƙasa da niyyar ya kwashe ƙaurinsa.
نعم.
Shine yasfulu lahu, ya sun kuya don ya kwashe ƙaurinsa. Faraja saifuhu ala nafsihi, sai takobinsa ta dawo kansa, shi Amir din kenan. Faƙaɗa aka halahu, sai ta tsinke jijiyar hannunsa, ko ka ce jijiyar mai jijiyar ƙaurinsa, ko ainihin mai ƙaurinsa ko kuma gwiwarsa. Fakanat fiha nafsuhu, sababin mutuwarsa kenan. Qala Salamata, Salamata ya ce fa kharajtu fa idza nafarun min ashabin nabiyyi, idza ce al-hujaiyya. Ina fitowa kawai malam ba wai daga yaƙin, sai na ga mutane daga cikin sabon annabi ya kulu da suna cewa badala amalu amirin, aikin Amir ya lalace, ya kashe kansa, qatala nafsa, ya kashe kansa. Qala ya ce fa ataitu nabiyya, naje wajen annabi wa ana baki ina kuka. Fa qultu, nace ya rasulullah, ya annabin Allah, badala amalu amirin, aikin Amir da mun ya annabin Allah ya lalace. Qala rasulullahi man qala zalika, wa ya faɗa ma haka? Qala nace qultu nasu, wasu mutane ne min ashabika, daga sahabbanka suke faɗar haka. Qala annabi ya ce kazaba man qala zalika, yayi sarefa wanda ya faɗa haka. Ballahu ajruhu marrataini, ladabi ne shi. Ladabi la amir, Allah ya sa masa albarka. Abinda makaranta Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu albarkacin wannan bayan Allah. Allah ka yafe mana. Allah tsanani da kunci da damuwa Allah ka ije mana. Ubangiji abin da aka yi waɗannan bayi naka na Kaduna da aka kashe su, mu'mine bayin Allah, Allah madaukin sarki ya saka musu. Allah ya saka musu. Allah ya saka mana wannan kaskanci da wulakanci da muke haɗuwa da shi. Allah ka yi mana ɗauki. Allah ka yafe mana. Allah baƙaƙen azzaluman ƙasar nan Allah ka yi mana maganin su. Allah baƙaƙen azzaluman ƙasar nan Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi gaggawa gaggawa sun bambace ba su fanka bace ya Ubangiji na. Ya Allah ka yi mana rahama. Ya Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya gafarta wa malamanmu. Allah ya gafarta.
Wa matayenmu da yayayenmu.
Amin.
Allah kwararo mana albarka.
Amin.
Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika.
Amin. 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 Amin.
Innaka antal barrur rahim.
Amin.
Innaka antal barrul karim.
Amin.
Innaka antal barrul karim.
Amin.
Allahumma la gina lana an barakatika.
Amin.
Allahumma la gina lana an fadlika.
Amin.
Allahumma la gina lana an rahmatika.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
سبحان الله وبحمده.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
نشهد ان لا اله الا انت.
آمين.
نستغفرك ونتوب اليك.